Yadda kika matsa sai kin haɗa ni da mijina, shine ya bani damar faɗar hakan.
Ba komai. Akwai ranar da yara ta je gidan ƙanwarta.
Lukman, ka yi rashin lafiya ne?
A'a, ba wata rashin lafiya da ni.
Amma ya na ga kamar duk ka fita a hayyacinka.
Yanayi na? A'a, ni lafiya ta kalau, kawai dai ina tunanin kamar idon ka ne yake maka gizo.
Ba wani gizo da idona yake mu.
Nura, dakata dan Allah. Ya za a yi ka dinga mana wannan magana, kai ba mace ba, ka dinga mana irin wannan magana. Haba Nura.
Wace irin magana ce irin ta mata?
Sa ido mana, ya muna cikin wannan yanayin mara daɗi ka zo ka dinga mana irin waɗannan maganganun. Haba Nura.
Usman, daga gani Lukman baya cikin hayyacinsa, amma kai ka kasa gaya masa gaskiya. Anya wannan abotar ta dan Allah ce kuwa?
Ya Nura. Da a ce ba dan Allah muke zaune da Lukman ba, da tarayyar mu da shi ba mu kawo yanzu ba. Ba kin gaya masa gaskiya nake ba. Kawai ni sa ido ne ban iya ba. Ballantana na bibiye shi na san cewa halin da yake ciki har in gane cewa ya fita hayyacinsa. Kai ɗin ma dan ka sa ranka kana so ka gan shi a cikin matsala ne, shi yasa idan ka yake gaya ma haka.
Kaga, Usman, da Allah rabu da wannan gayan, ni ban san mene maka ba, kawai ka dora min karan tsana kana ta nema na da shari. To bari in gaya maka, duk abin da kake ji da shi wallahi ta Allah ba taka ba, babu abin da ka isa kai wallahi.
Ni fa gaskiya nake gaya ma, kuma ba zan fasa gaya ma gaskiya ba.
Kai har wata gaskiya gare ka? Me gaskiya a rashin marasa gaskiya kenan. Kawai kiwo mutane shiru da Allah.
Siyama, wai yaushe za ki yi hankali ne, ki fahimci inda rayuwa take? Rayuwarki aka fa ba za ta yiwu ba. Kina girma kina ƙara cin ƙasa.
Ni kan kin tasa na gaba kina ta faɗa kuma baki gaya min akan meye ba.
Ina miki magana ne akan Lukman.
Lukman kuma?
Ina mamakin rashin zuciya irin naki. Ke kamar ba mace ba? Wallahi da a ce kina da hankali ko ƙurar Lukman ba za ki sake binta da kallo ballantana har ki ɗauki waya ki kira shi.
Ni fa shi ya kira ni, ba ni na kira shi ba.
Ai ko duniya zai baki, bai kamata ki kuma ɗaukar wayarsa ba. Amma da rashin zuciya irin taki kika sake ɗauka. Wai har daga baya kike kiransa. Har ki tsaya kina mujadala da matarsa? Ai duk abin da zaki yi a kansa, baki da ribar komai. Matarsa ke da riba tunda ya aure ta, ke kuma fa? Duk abin da ya faru tsakaninki da matar shi, ni babu ruwana.
Kai, wane ne? Waye?
Ina ni ce.
Au. Azumi. Kin ma ni tsoro wallahi. Na ɗauka wani ne ya shigo. Wallahi na rasa wanda ya ɗauke min sanda. Azumi.
Na'am inna.
Kin dawo?
Dawo.
Dan da zuwa. Kina ina?
Gani nan inna.
Zauna nan ba. Azumi.
Na'am inna.
Eh, ban yi mamaki ba. Na ji zuciyarki ta canja ko? Watan kin je an miki abin da ranki baya so. To ai yar uwarki ce. Dan ta yi miki wannan meye abin fushi? Yanzu ni watan kin zo ina miki magana kin mun duk.
Ni dai dama inna kawai ni na san ba ƙauna ta kike ba, tunda kawai burin ki duk wani abin da za a ɓata min rai shi kawai kike so a dinga min.
Haba azunzumi na. Yanzu in ban da abinki azumi, in ban da ma kamar ba baki da ƙwaƙwalwa azumi. Mutumin da ice zai aure ka, ya zo bai aure ka ba ya auri wata. Azumi, wallahi da za ki canja, ki koma yadda nike so. Da kin san ni azumin ina ƙaunar ki, ina son ki.
Inna kawai ni dai ba kya so na shikenan dai kawai ba kya so na.
Azumi, da za ki fahimci abin da nake nufi azumi. Da ba ki rinka cusa kanki a inda ba a son ki ba, ba a ƙaunar ki. Eh? Yanzu azumi, A ce duk shekarun nan naki da kike da shi. Yanzu ba azumi ba, kin yi ba shekara kusan 20 fa, har da wani abu fa. Amma har yanzu azumi baki san abin da kike yi ba, baki san mai son ki ba, baki san mai kin ki ba, ba azumi. Wallahi azumi da ni ce ke. Da zan shafe babin wane ne sunan saurayin naki, waye sunansa? Yawwa, faɗa min mana.
Kuma.
Yawwa, Lukuma. To ni in ni ce ke, ba zan taɓa aje shi a zuciyata ba bare in san Allah ma ya yi ruwan shi. Amma ke da yake baki da zuciya har yanzu kina nan Lukuman Lukuman Lukuman, to wallahi ina gaya maki ba za mu taɓa daidaitawa da ke ba. Yawwa. Ba ki ga komai a nan wanda na aje ba. Azumi.
Na.
A wai ya na ji ne kina ta amsa mun a ciki ciki.
Ina. Insha Allah ni ma zan yi haka.
Na'am. Azumi kenan. Azunzuma a ji daɗi, azumata azunzuma ta. To kin ga idan kika yi haka, to ni ma kin daɗaɗa min zuciyata kuma zan ji daɗi azumi, kuma Allah ya miki albarka. Kin ji ko? Allah ya miki albarka azumi. Allah Ubangiji ya raya min ki. Kin ji ko?
Amin inna.
Yawwa, baki ga ajiya ta a nan kusa da ke ba.
Kai, me?
Kamar ya me?
Gani ne kana ƙoƙarin kamar ka raɓe ni.
To in na raɓe ki laifi ne? Mijinki ne ni fa.
To sai me, dakata ka ji?
Haba Hasina, tunda muka yi aure babu abin da ya shiga tsakaninmu da ke a matsayina na miji da mata. Amma yaushe mu'amala aure za ta fara shiga tsakaninmu?
Ni da bana burge ka, sai ka je can ka nemi wacce take burge ka, ka ci gaba da mu'amala da ita.
A'a, Hasina, shari'a fa kike takawa.
Kai shari'a nawa ka taka? Lokacin da ka ci amana, ka tuna da ni, duk ka manta shari'a, sai yanzu da buƙatar ka ta kawo ka.
Inna lillahi.
Ni dai ka tashi ka bani guri.
Baby.
Na yi duba iya duba, na nemi laifina a gurin matata. Na rasa.
Ba kai mun komai ba mijina.
To amma Fulani, me yake daminki?
Ba komai fa.
Baki taɓa yi mini ƙarya ba. Me yasa ke so ki fara ni? Dan Allah kada ki fara yi mini ƙarya.
Yau ɗin ma insha Allahu ba zan fara ba.
Farin cikinki shine nawa. Kasantuwarki cikin ƙoshin lafiya shine burina. Kasantuwarki cikin farin ciki shine burina. Ganin kyakkyawar fuskarki shine nishaɗina. Hannatu, dan Allah, dan so da ƙaunar da yake tsakaninmu ni da ke, ki gaya mini me yake daminki.
Siyama ta kasa rabuwa da Lukman. Wannan matsalar tana ƙoƙarin haifar da fitina tsakaninsa da matarsa. Wannan shine abin da yake damuna.
To dan Allah Fulani, ki kwantar da hankalinki. Zan yi iya iyawata domin na ga na raba Siyama da maganar Lukman ɗin nan. Kawai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki manta da matsalar nan kaman an yi an gama ne. Kin ji?
Ba komai.
Usman, akwai matsala.
Da kuma ai ka daɗe da gaya mun akwai matsala, kuma na san akwai matsala.
Ba fa irin matsalar da na saba gaya maka ba. Wannan matsalar fa mai girma ce. Ta fi matsalolin da nake gaya ma a baya.
Yanzu Lukman, akwai wata matsala da tafi wadda ka gaya mun a baya?
Akwai mana.
Wannan wace irin matsala ce haka?
Hasina ta daina yarda da ni. Ta ƙaurace min. Ban yi zaton wannan matsalar ta kai girman haka ba fa.
Ai in dai baka rabu da Siyama ba, baka ga komai ba.
Kaga, Usman, abin da ka kasa ganewa. Ni fa Siyama fa ba santa nake ba, tausayinta kawai nake yi.
Wai Lukman, ta akai dole sai ka ji tausayinta? Ko kai kaɗai ne namiji? Kai ne wanda ka fi kowa tausayi da imani da zaka ce tausayinta kake ji? Ai ga abin da tausayinta nan ya jawo maka. To idan tausayinta kake ji sai ka haƙura da Hasina ka je ka auri Siyama.
Usman, abin da nake gaya maka ba ka ganewa. Gaskiya tarkon ƙaunar Hasina ya kama ni. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Sai ka haƙura da Siyama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Sai dai har yanzu ban shaida fuskan nan ba.
Baƙuwa ce ni.
To bari in kawo miki ruwa.
Yawwa.
Har yanzu dai ban shaida ki ba gaskiya. Da Allah ki dan tuna mini.
Ai tun da na ga kina ta hidindimu da ni, na san cewa baki shaida ni ba.
Idan ku da na san ki ban gane ki ba, ai da na ji kunya.
Ni ce Siyama, budurwar Lukman Adda.
Siyama? Siyama a cikin gidana? Biki san neman ki nake ruwa a jalla ba?
Na sani mana.
Kuma kika kawo kanki?
Na san da cewa idan kika ci gaba da nema na, ba za ki taɓa samuna ba. Shi ne yasa na kawo kaina domin takaita miki wahala. Wow. Ruwan mai kyau, Lukman na ƙoƙari fa.
To ki sani yau sai na kashe ki. Ba za ki fita cikin gidan nan lafiya ba wallahi.
Kin san da cewa ba mahalukin da ya isa ya kashe ni sai Allah. Kuma ke ba Allah bace, so baki sai ki kashe ni ba.
Haka kika ce? Wallahi wallahi sai na naka saki. Daman neman ki nake yi. Ruwa a jalla ban ganki ba. Kin kawo kanki wallahi.
Ba fa ki saki na kasa ni ba. Yanda na shigo gidan nan lafiya kalau, haka zan fita lafiya kalau.
Ƙarya kike wallahi, baki isa ba wallahi.
Maza maza, shige mu tafi. Ki wuce na ce mu tafi mana. Magana fa nake miki. Shige mu tafi. Siya me kawo ki gidan nan?
Ka yi mamaki ko?
A'a, me kika zo nema? Kuma me kika zo yi?
Na zo wajen kishiyata ne.
Maza maza ki fita ki bar gidan nan.
Ka bar ni, ka bar ni da ita wallahi sai na kashe ta. Ka bar ni da ita.
Kai ko ka bar ta tunda ba ta son na fita daga gidan mana.
Me haka Sina, ina baki haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Ka ƙyale ni da ita sau sai an ɗauke ta gawa a cikin gidan nan. Me ya kawo ta gidana?
Babu inda zan je. Ki fita da ni, ki fita da ni kin isa, babu inda zan je.
Ok, babu inda zaki je ko? Zaki ga inda ake hauka. Ka bani guri mana.
Karamar munafuka, ki fita da ni mana.
Wai me haka ne dan Allah?
Ka bani sai so nake in fitar mata jini a cikin gidan nan.
Ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri mana. Ke maza maza ki fita.
Ki fita na ce. Ki
Babu inda zan
Ba ki
fita na ce wallahi.
je.
Ka ƙyale ni da ita na ce.
da hankali? Ki fita na ce, ke ba ki da hankali ne?
Me zan gani haka?
Yau Humaira, dan Allah taimaka min dan Allah. Tana ƙoƙarin ɗaukar wuƙa tana nema ta kashe ta, dan Allah ki taimaka min. Ki taimaka min.
Kai. Ka ƙyale ni da ita ta ga yadda ake hauka wallahi.
Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri mana.
Sai na cika mata wallahi. A ɗauke ta gawa a fitar ita a cikin gidan nan. Kuma me kawo ta cikin gidana?
Hasina, dan Allah ki bar wannan abin, dan Allah zo ki ji, zo ki ji. Ki min wannan alfarma, dan Allah zo ki ji. Zo ya haƙuri, ya haƙuri.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Siyama, menene ya kawo ki gidan nan? Duk me zaki zo gidanta?
Na zo ne na ji ba'asi akan abin da yasa take nema na.
Ke ma kin san neman da take miki ba alkhairi ba ne. Dan me zaki ɗauko kafa ki zo gidanta?
To menene abin laifi a ciki? Dan na taso in ji ba'asi akan abin da yasa take nema na.
Amma fa kin san takun sakar da ke tsakaninku.
Ita take takun tsaka da ni, ni dai bana takun tsaka da ita.
Duk da haka za ta iya yin komai don ganin ta cutar da ke.
Kin manta ni kenan. Babu abin da ta isa ta min.
Ni ma haka nake fata, amma fitar ki daga gidan nan ba ƙaramin abu ne mai wahalar yiwuwa ba.
Babu abin da zai same ni. Yadda na shigo gidan nan lafiya, haka zan fita lafiya.
Ni ma haka nake fata, amma dai hakan abu ne mai wuyar yiwuwa.
Tashin ba a sauya masa zance.
Ki bani dama kawai na yi magana da ita.
Na ce ki bani wukan nan.
Ba zan baka ba.
Da Allah Hasina, ki daina yin irin wannan. Ba na so in ganki da ita, na ce ki ban wukan nan.
Ba zan baka ba, ka bani hanya na wuce na ce.
Ba zan baki hanya ba. Dan Allah dan Annabi ki ban wukan nan.
Wai a gidan nan akwai inda aka yi min doka ne da ba zan shiga cikin gidana ba?
Babu inda aka yi miki doka, amma na ce ki ban wukan nan.
Wallahi in baka bani hanya na wuce ba zan iya maka rauni, ka sani ko?
Rauni Hasina? Har za ki iya min rauni Hasina?
Me kyau ma ko in baka bani hanya na wuce ba.
In baki dama ku yi magana fa kika ce.
Eh, wani abu ne?
Ba zan so hakan ba.
To saboda me?
Saboda ba alkhairi ba ne.
Menene rashin alkhairi a tattare da ita? Magana fa kawai za mu yi.
Kina kallon wukar fa da ke hannunta. Na tabbata ta ɗauko ta ne saboda ta miki illa. Idan kuka haɗu, idan bata illata ki ba, to za ta yi miki mummunan rauni.
Humaira kenan. Ni fa ba baƙuwar rikici bace, kuma sannan babu abin da zai bani tsoro a tattare da ita.
Mu tsara yadda zaki bar gidan nan lafiya ba tare da kun yi faɗa ba.
Na gaya miki fa yadda na shigo gidan nan lafiya haka zan fita lafiya. So don haka ba zan tsaya ina ɓata lokaci na wajen tsara yadda zan yi ba. Sai dai fa zan miki albishir da cewa ni ba fitina ta kawo ni gidan nan ba, amma fa ba zan ce miki ba zan yi ba. Idan ta tokale ni dole zan yi.
Siyama ba ki da gaskiya. Ya za a ki zo gidanta kuma ki ce za ki faɗa da ita? In Allah da lafiya ƙalau zan bar gidan nan ba ku faɗa da ita ba.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar mana. Hasina, ki yi haƙuri ki bar ta ta tafi ta kama gabanta.
Wallahi sai na shiga.
Amma dai kin san in kin san farko rigima baki san ƙarshen ta ba ko?
Ni ko na san haka, kar ka manta ita ce ta zo gidana. Ka ko duk abin da ne mata a gidana, wallahi ita ta siya, babu abin da za a yi min ko kashe ta ne in gaya maka.
Ha, ki daina faɗar haka. Amma dai kin san fitina ba ta da kyau ne ko?
Na sani, amma wallahi sai na kashe ta tunda ita ce ta tako ta zo har cikin gidana.
Duk da haka na ce ki yi haƙuri ki bar wannan maganar.
Oke, saboda na ce zan kashe maka aboki wanda kuke lalata, shi isa da hankalinka ya tashi, to wallahi sai na kashe ta. Ka ji na rantse maka. Matar da ke tarayya da mijina sannan in ƙyale ta kuma har ta zo cikin gidana? Ai ka san ba wannan magana.
Hasina.
Humaira, ki daina wahalar da kanki domin babu abin da zai hana yi wannan fitinar.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
Humaira, abu ɗaya ne zai iya hana yi wannan fitinar.
Wani abu ne?
Sai dai idan ni na mutu ko kuma Hasina, matuƙar dukan mu muna raye babu abin da zai hana yi wannan fitinar.
In dai kuwa haka ne, Allah ya kashe ɗaya a cikin ku.
Sai dai Hasina ta mutu, dan ni dai ko nan da shekara 20 ina da rai.
Au haka ne, kin yi alƙawari da Allah ne sai bayan nan da shekara 20 sannan zaki mutu?
Ba mai alƙawari ba, amma kuma ban gama cika burina ba.
Haka ne, Allah ya yi wa kowa alƙawarin mutuwa, amma bai kowa alƙawarin sai ya gama cika burukansa sannan zai mutu ba.
Kin ga, ni ma fa ban ce miki ba zan mutu ba. Zan mutu amma fa ba yanzu ba. Kuma ki zuba ki gani.
Dan Allah dan Annabi Hasina ki yi haƙuri Hasina.
Haƙuri fa ka ce.
Eh mana Hasina ki yi haƙuri na ce.
Idan ka ji an ce ka yi haƙuri to an cuce ka kenan.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar yarinyar nan ta fita ta kama gabanta ta tafiyar ta.
Wallahi ba zan haƙura ba. Matuƙar yarinyar nan idan ka ga na bata a gidan nan to bana numfashi. Cikin biyu za a yi ɗaya, ko in kashe ta ko kuma in illata ta.
Hasina ki daina faɗar irin wannan, kar ki sa na fara tunanin ba kya ƙaunar Allah.
Idan ma ka ce hakan ne oho.
A'udhu billahi, haba Hasina.
Saboda idan na ci gaba da barin ku wallahi wata rana akan gado na zan zo in same ku. Ka bani hanya na wuce na ce.
Ki haƙuri Hasina. Ki haƙuri.
Ka san zan iya cika maka ko?
Eh.
Wai mamakin me yake haka Humaira?
Mamaki nake yadda yake shiga hurumin Ubangiji.
Ba ki gane ni ba.
Ba na hanya in wuce. Ki bani hanya na wuce na ce.
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri.
Kar ki matsa Humaira. Kar ki matsa Humaira.
Ki haƙuri.
Kunnuwa na sun daɗe da toshewa, bana jin haƙuri, bana jin rarrashi. Idan ba kashe ban kashe yarinyar nan ba sai na illata ta Humaira.
Ki yi haƙuri.
Ki bani guri na wuce na ce ko?
Ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri.
Bani.
Ki yi haƙuri.
Da Allah ku matsa ku bata wuri ta yi abin da za ta yi.
Aka baki shiru wani aka bani minti 5 da ke to in ba ɗauke ki gaba wallahi sai an ɗauke ki na naka.
Haka kike faɗa?
Ki haƙuri,
Haka kike faɗa?
Humaira, Humaira, Humaira riƙe ta, riƙe ta Humaira.
ki ƙyale ni.
Riƙe ta Humaira. Rike ta Humaira.
Ku bani da ita ku daina kama ta.
Rike ta Humaira.
Mu je ciki, mu je.
Dan me za ki turo na haka? Ba kya jin tsoron in je in ji ciwo?
Ban yi haka da in cutar da ke ba, na yi ne don tseratar da rayuwarki.
Kin ga, ni fa baki burge ni ba. Kawai ki rabu da ni da ita mana.
Ke yanzu a yadda Hasina ta yunkuro in da ban shiga tsakaninku ba, ai wani labarin ake yi yanzu ba wannan ba.
Dan Allah, dan Annabi, ki rabu da ni in shiga ciki.
Ba zai yiwu ba.
Kin ga, dan Allah, dan Annabi ki bar ni na je na same ta na ce.
Siyama kina da hankali kuwa?
Kin ga, idan ba za ki bar ni na je na same ta ba, to ki rabu da ni ki tafi ki bar ni kawai a nan gurin.
Zan baki, amma dan Allah ki tsaya in je in fito, yanzu nan zan fito.
In kika yi haka ko kin kyautata min.
Wai me yasa kina so ki balla ƙofar ne?
Idan na balla sai ka balla ni.
Ai ke ma ki san haka ba zai faru ba ai.
Wai me yasa kake shiga rayuwata ne Lukman?
Dole na baki haƙuri. Domin na baki haƙuri a baya baki haƙura ba, kuma dole in ƙara baki yanzu.
Ka bani haƙuri a baya na ƙi haƙura, yanzu ma sil kana son ka bani haƙuri. Me yasa kake yin haka ne wai?
Ba zan rabu da ke ba, domin ko na baki haƙuri yanzu baki haƙura ba, zuwa nan gaba za ki haƙura.
Wai me yasa kake min katsalandan a cikin rayuwata ne?
Katsalandan ɗin da na miki mai amfani ne, domin kuwa na yi shi ta hanyar da ya dace.
To idan ka ci gaba da yi, wallahi za ka yi mummunan nadama.
Mummunan nadama kuma?
Duk lokacin da na yi yunƙurin yin abu, kana son ka tankwara ni, kana kira'in da kai mijina ne. To ka bar ni kawai, kana shiga hakina. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan maka ɗanyen aiki.
Kin tsaya kina ta kallo na, ki gafara mun wuce.
Me yake ci na baka na zuba ne? Zan baki ki shiga mana.
To gafara, matsa.
Siyama.
Na'am.
Wai yaushe kika zama 'yar rigima haka?
Zan baki labari, amma ba yanzu ba. Yanzu dai ina so ki bani hanya.
Ki min alƙawarin in kin shiga ba za ku yi rigima ba.
Nayi.
Ki rantse da Allah.
Sai ka ce a kotu?
Kin fara bani tsoro, Siyama.
Ki daina tsoro na, babu abin da zai faru.
Ban ga alama ba. Dan Allah kada ki abin da zan ji haushin ki. Idan kika yi abin da ba daidai ba zan sa in tsane ki.
Ba barazana nake ba, wallahi zan illata ka in har in ka ƙara tare ni.
Za ki illata na fa kika ce Hasina?
Kwarai da gaske.
Dama za ki iya cutar da ni, Hasina?
Sosai ma.
Ni fa mijinki ne fa.
Na sani.
Da gaske za ki iya cutar da ni?
Kai da ka ba da ƙofa aka cutar da ni, me zai hana ni ma in cutar da kai?
Hasina, me yasa tun farko baki nuna ba kya so na ba? Sai da kika bari tarkon ƙaunar ke kama ni, na kasa kubucewa, sannan za ki yi min haka.
Kafin tarkon ƙaunata ya kama ka a zuciya, ya kama ni. Idan baka sani ba, in gaya maka.
Hasina, dan Allah dan Annabi a bar wannan maganar.
Wallahi zan ware rana ta musamman in faɗi abubuwan da suka faru a tsakanin ni da kai. Duk wanda ya saurara zai samu damar tsine maka.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Yanzu haka kike fata?
Haka nake fata.
Umaira, kada ki fargaban komai a kaina. Duk abin da baki tsammani ba za ki samu.
Ina fatan haka, haka nake fata.
Ga mai fili ga mai doki.
Sai su kuwa ya rage.
Wallahi yau a cikin gidan nan babu wanda ya isa ya tserar da ke sai kin tafi barzan wallahi. Wallahi sai kin tafi. Ba sai da makami zan kashe ki ba. Wallahi.
Hasina, wallahi tallahi na fi ki bala'i, kawai kallo na kike yi.
Kin fi ni bala'i. Na ga ya din. Ki ƙyale ni da ita.
Me haka? A'a, ba za ki kula. Humaira, ja siya mu ki fitar da ita waje.
Ki ƙyale ta.
Ja siya mu ki fitar da ita waje. Wai me haka ne dan girman Allah? Je.
Siyama, dan Allah ki haƙuri, ki fita ki bar gidan nan, ki yi haƙuri mana.
Ba zan fita ba fa. Ki ƙyale ni ko?
Siyama, ki fita daga gidan nan.
Ba zan fita ba na ce.
Wallahi ki daina ba ta haƙuri. Sai na cika buri na abin da na niyya akan ta sai na aiwatar wallahi.
Siyama, maza maza ki fita daga gidan nan.
Ba zan fita ba har sai na mai da ita cikin hankalinta.
Maza maza ki fita daga gidan nan kafin wata matsala ta faru. Ki fita mana Siyama.
Matsala? Ai matsala ta riga ta faru tunda ta shigo cikin gidan nan. Wallahi ko bacewa take yau sai na kashe ta.
Lukman, Humaira, ku bani minti 5 da waccan. Zan nuna mata ita karamar bariki ce. Wuya da magani ba daɗi.
Ki haƙuri, ki
Ku bani da ita na ce ki ƙyale ni.
Ka ƙyale ni da yarinyar nan. Ka ji abin da ke faɗa a kaina kana Wallahi idan yarinyar nan ta bar gidan nan, wallahi bala'i da masifa ya dawo kanka.
gaya miki din.
Za mu samu matsala da kai fa.
Ya haƙuri Hasina, ki haƙuri mana Hasina, yake so in yi ne.
Allah dan girman Allah Siyama ki haƙuri.
Humaira, dan Allah dan Annabi ni ma ki ƙyale ni.
Ki je dan Allah.
Ki ƙyale ni ba zan je ba.
In na rabu da ke me zaki?
Ko ma me zan yi zaki gani.
Humaira, dan Allah dan Annabi ki bani guri, wallahi wannan yarinya sai ta gane kuranta yau.
Humaira, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni da ita. Wallahi yau sai ta gane kuranta a cikin gidan nan.
Eh? Ki zo har cikin gidana? Ki ce za ki gaya min magana tashin hankali, wallahi ba ki isa ba wallahi.
Na gaya miki din sakarya wawiya mahaukaciya kawai wadda baki san abin da kike yi ba.
Wallahi in aka bani guri ni da ke sai dai mahaifiyarki ta haifi wata wallahi.
Fita da ita Humaira.
Sai dai a ɗauki gawo Ki bani da
Ki bani da ita. Ki bani da ita. Ki rabu da ni. Ki rabu da ni.
Wai Hasina Allah wannan menene irin wannan abun ana miki magana ba kya ji ne da Allah. Ba za so kike ki haukata ni ba inda zaki je.
Ka cuce ni Lukman wallahi. Ka zalunce ni amma Allah ba zai barka ba wallahi.
To yake so in yi so ki an haukace ne?
Ka haukace din mana, ka haukace din mana.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance, matsi sai a sanna a
Haba Humaira, kin cuce ni. Babu abin da zaki gaya min Humaira.
Kar ki rufe idonki da ganin kyautatawar da ne miki, ki ƙoƙarin ɗora sharrinki a kansa.
Wannan ne kyautatawa? Idan ke a gurinki kyautatawa ne, to ni sharri ne a gurina.
Hasina, dama akwai wata rana da za ta zo da zan baki shawara ki jefe da wannan mummunar amsar?
Amsa na baki, ba mummunan magana na baki ba.
Shikenan, nagode. Amma lokaci da ya kamata ki gane cewa mijinki yana da matuƙar daraja a gare ki, sannan yana da muhimmanci kuma ƙaunar ki yake yi.
Duk irin wannan cututtukan da ya min da zalunta ta da yake duk baki gani ba, anya kina da hankali ko Humaira?
Naji ban da hankali Hasina, amma lokaci shine zai yi alƙalanci.
Wacce wayar waye?
Wayar siya mace kuma ita na dawo ɗauka.
Lalle ki ce rigima bata kare ba kina. Au tana gidan har yanzu bata ba gidan ba?
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya fassara ce, tarko in ya ƙwace.
Siyama, me kika zo yi nan kuma? Me kika dawo yi kuma?
Mayafi na zo ɗauka da wayata.
To ki tsaya a nan gurin, kuma yana za ta ce ta.
To saboda ka bani kawai ɗauka.
Wai yanzu duk bala'in da kika jefa ni ki bai ishe ki ba sai kin ƙara dawowa. Ya ina gaya miki magana ba kya ji Siyama, wannan irin hauka ne da Allah.
Mu je ungo mana. A'a.
Maza maza ki wuce ku tafi.
Mu je. Wai a'a, kina ji?
Ina miki magana ba ki wuce ki tafi ba?
Amana dai guda ce.
Siyama, na ce ki fita ba za ki fita ba ne ba?
Ka bani da ita wallahi sai na buga mata.
Wai menene haka wai Siyama?
Ka bani da ita na ce ka bani da ita.
Hannatu lafiya dai?
Lafiya ƙalau.
Anya, akwai abin da yake damun ki gaskiya domin na ji a jikina.
Ɗan zazzaɓi ne fa yake damuna.
Ha ba Hannatu, ba ɗan zazzaɓi ba ne. Ai tunda na ji a jikina ba ƙaramin abu ba ne ba. Kin san me za mu yi? Tunda fita zan yi, tashi ki shirya mu sauke ki asibiti.
Ba sai mun je asibiti ba, na sha magani.
Look Hannatu, ban gamsu ba gaskiya. Kin san na san yadda ke zazzaɓin ki idan ya kama ki. Baya miki da sauƙi fa. Duk ki gigice ki tashi hankalin mutane.
Ba mu saba yin musu da kai ba, da a ce akwai matsala zan faɗa maka.
Kin ga Hannatu, kin san idan baki da lafiya hankali na fita yake daga jikina. Ya kamata ki tashi ki shirya mu tafi asibitin nan gaskiya.
To shikenan.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'in.
Yanzu kin ga abin da kika yi min. Hankalinki ya kwanta, kin ji min ciwo, kin zubar min da jini, kin ji daɗi ko?
Ai daman na riga na gaya maka.
Me kika gaya min?
Duk lokacin da na yi yunƙurin zan aikata abu, ka kuma tare ni, to wallahi zan maka abin da ya fi wannan ma.
Ok, haka yana nuna kenan cikin ganganci kika yi min haka ko?
Ƙwarai da gaske, kuma duk abin da ya faru, ai kai ka janyo ma kanka.
Yanzu wannan abin da ya dace ki gaya min kenan?
A, to me kake so in ce maka? So kake in baka haƙuri, in rarrashe ka? Ko kuma so kake in ce ban kyauta ba?
Humaira, kin ga halin da nake ciki ko?
Na gani Lukman, don girman Allah ka yi haƙuri.
Kin ga abin da Hasina ta yi min ko?
Na gani, ka yi haƙuri.
Ba komai Humaira.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Lukman, in ba damuwa don Allah ina son maka yan tambayoyi.
Ba damuwa Humaira.
Ina jinki. In Allah ya sa na sani, zan baki amsa.
Me kai wa Hasina ta maka irin wannan cin mutuncin?
Babu abin da ne mata. Ke kin fi kowa sani irin so da ƙaunar da nake mata tun kafin aurenmu.
Na sani, hakan ne ma yasa na tafi tunanin dalilin da yasa ta maka irin wannan abu.
So da ƙaunar da nake mata ba zai taɓa bari in mata abu mara daɗi ba.
Abin da ta yi ne ya yi kama da ramuwar gayya.
Sanin kaina ba mu da wani saɓani kafin aurenmu.
Anya ko baka yi mata wani abu baka sani ba?
To, ko da dai na mata sai dai ban sani ba ko tun kafin mu yi aure.
To Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. A'a. Azumi.
Na'am inna.
Ina kika je ne?
Kin manta na ce miki zan je kuntau gidan su Humaira?
Shine kuma kika je kika nemi guri, kika zaman ki, ba za ki dawo gida da wuri ba. Ba ki da abin da za ki yi a gidan.
Gaya miki inda na je ne wallahi na tarar da abu mara daɗi, ƙaninta bayi da lafiya, sai muka ɗauke shi muka kai shi asibiti.
To Allah ya sauwaƙe. Allah ya ba shi lafiya.
Amin inna.
Na jin wannan zazzaɓin ne na rayuwa da ake ta fama da shi ko?
Ba shi ba ne inna, yanda muka kai shi asibitin haka muka dawo da shi.
A'a, saboda me?
Faɗa suka yi da wata yarinya a maƙotan gidansu, shine sai ta kama shi. Maita ne ko menene dai oho.
Maita kuma.
To gashi yanda muka kai shi haka muka dawo da shi.
To Allah ya sauwaƙe mishi. Allah ya sauwaƙe mu kuma Allah ya tsare mu.
Amin inna.
Kamar tare muke.
A'a, ba dai ke ma yanzu kika shigo ba.
Yanzun nan na dawo daga unguwa. Ha, Humaira ya labari?
Akwai labari amma ba mai daɗi.
To mu zauna mana.
Ki sake jawo Siyama kunni.
Me ta yi kuma?
Daga gidan Lukman nake. Na je na tarar suna ta rigima, Hasina ta ɗauki wuƙa. Tana so ta ji mata rauni. Ke ba da ban Allah ya kai ni ba da sai dai mu ji mummunan labari wata ta kashe wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki ga ciwon da suka ji wa Lukman a goshi ba.
Wallahi Humaira kullum da tunanin Siyama nake kwana a raina. Duk abin da nake gaya mata ba ta ji. Amma insha Allahu zan koma gida na same ta mu yi magana akan haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Maryam.
Ya san da zuwa.
Yau sannu Maryam. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Maryam, ina Umma ne?
Wallahi ba ta nan, ta je gidan su Garba.
To in ta zo ki gaya mata na zo.
A ba za ka jira ta dawo ba?
A aiko da yake zan dawo ai.
Amma yayi, me ya same ka a goshinka?
Ina? Dan bigewa ne da window.
Duk da haka dai kayi kamar baka da lafiya.
Ba wai ban da lafiya ba ne, na ɗan yi zazzaɓi ne kwana biyu.
Da ka sanar da mu ai da mun zo mun duba ka.
Ai zazzaɓin bai kwantar da ni ba, a tsatsaye na yi shi sa ban sanar da ku ba. In dai ta zo ki gaya mata na zo.
Shikenan.
Na gode Maryam.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Siyama, ban yi tsammanin za ki iya rayuwa ba bayan babu ni.
Kai yanzu kana tunanin zan iya rayuwa bayan ba kai?
To ba gashi kina rayuwa da wani ba ba ni ba? Ta tabbata ya fi ni.
Yanzu akwai wani abin da ne da ya nuna cewa ya fi ka a gurina?
Eh mana, tun da gashi can kuna can kuna holewa ku, kuna jin daɗin rayuwar ku tare ke da shi.
Tantama kake ko kuma tabbaci ne da kai?
Tabbaci gare ni.
To wani irin tabbaci?
Siyama kenan. Kin manta da kowa fa, ciki har da ni. Kuna can kuna shan iskar rayuwar ku yanda ya kamata.
Ba ni da wanda ya fi ka, kuma ba ni da wanda nake so kaman ka. Kai kaɗai na taɓa yi masa ɗaukar da ban taɓa yi ma kowa a rayuwa ba. Kuma kai ma so ne ya sa ka na yi maka haka.
Kada yake gaci.
Usman, Siyama ce fa ta zo gidana fa.
Siyama ta zo gidanka kuma zaka ce baka san dalili ba?
Dalilin zai wuce kawai ta zo neman fitina ne. Ta zo gidan nan suka dinga rigima kici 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 har da ɗauko wuƙa ana nema a kisan kai. Ba dan Allah ya kawo Humaira ba, da yanzu ba wannan labarin ake ba.
Shi wannan ciwon na goshinka me ya kawo shi?
Hasina ce fa ta kawo wa Siyama duka. Ba ta same ta ba shine ta same ni.
Dama ba ita ta zo duka ba, da a ce ita ta zo duka ta san yadda za ta yi ta dake ta.
Usman kenan. Kawai dan dai ba a gaban ka wannan abun ya faru ba shi yasa kake faɗa haka.
Kai ka san yadda Hasina take jin haushinka, babu abin da ba za ta iya maka ba. Wai dan Allah Lukman, in tambaye ka mana.
Tambaye ni ina jin ka.
Wai dan Allah akwai albarka iyaye a cikin wannan auren naku kuwa?
Inna ina Siyama? Ina Siyama ta je?
Siyama ta shigo ta fita. Sai ta ce da ni ta tafi Gundau. Wai za ta je gurin ƙawarta, wai za ta dubo ƙanan ƙawarta ta. Mayu sun kama shi.
Inna Siyama ƙarya take. Gidan Lukman ta je suka yi faɗa da matarsa. A yadda labari ya riske ni ma har da wuƙa suka yi faɗa. Tsakaninsu wata ta kusa ta kashe wata ma.
Subhanallahi. Wai iyazu billahi, wannan yarinya ba ta jin magana wallahi.
Har ma sun fasa wa Lukman ɗin kai.
To me ya kai ta gidan ne wai?
Neman masifa mana.
Yaushe ne ta je gidan?
Ɗazun nan aka ce min ta je ta.
Yarinyar nan ashe ta ce da ni Kuntau za ta, ashe ba Kuntau ɗin ta tafi ba. Ashe gidan Lukman ta tafi.
Ina ai ƙarya take yi, gidan Lukman ta je ta.
Wannan yarinya. Allah ya shirya mu ita.
Idan ta zo ki turo min ita inna.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Me kuma kika zo min cikin gida?
Na zo ne in taushi zuciyarki, in rarrashe ki, in sake baki haƙuri akan abin da ya faru.
Babu wani abu da zaki sake gaya min. Ki tafi ki bani guri, bana buƙatar ganin ki.
Hasina, korata kike yi?
Babu wata rana da zaki min, dan me bazan kore ki ba?
Na san zuciyarki cike take da tsanata da jin haushina. Don haka ba zan yi mamakin duk abin da ya fito daga bakinki ba. Ki tausasa lafazinki a kaina, Hasina.
Ba zan tausasa ba. Abin takaici, ke na fi yarda da ke, amma kika cuce ni. Na yi da na sanin ki Humaira. Na yi takaicin sanin ki dai a rayuwata. Na yi takaicin yadda da ne da ke a rayuwata wallahi.
Har yanzu baki fahimce ni ba, Hasina. Idan ki ya rufe har kina faɗa min baƙaƙen maganganu. Amma zan miki uzuri. Yanzu kina cikin fushi. Duk sanda Allah ya sa kika huce zan dawo.
Azumi.
Inna.
Kina ina ne?
Inna gani nan kina ta lalube na a can.
Sauko nan, zauna kusa da ni. Sauko, sauko ƙasa. Sauko. Zauna nan kusa da ni. Azumi. Ke wai wacce irin yar banzan yarinya ce wacce ba ta jin magana? Eh? Har abada magana ake yi kamar ba a yi.
Ni me na yi to?
Yan tsakaninki da Allah Azumi, ki faɗi saboda Allah Azumi. Nan me kika ce mun? Cewa kika yi da ni za ki Kuntau, za ki je za ki dubo ɗan ƙawarki maye ya kama shi. Amma shi ne ashe inda kika tafi daban. Kika je kika takalo fada ko?
In ji wani munafikin.
Munafiki? Baki ba aka faɗa. Duk abin da kika ji an faɗa to ka aikata shi. Wallahi duk baƙin jininka in ba kai abu ba, wallahi ba za a zo a ce ka yi ba.
Haba dan Allah inna, wai me yasa sai a dinga zuwa ana shirya miki magana ke kuma kina ɗauka?
Azumi, abin da kike gaya min kenan? Ba ka yi laifi ba, haka nan kawai sai a ɗauki laifi a ɗora maka. Azumi, kada ki yadda baƙin cikinki ya kashe mu da ni da ‘yar uwarki Azumi. Kar ki bari wallahi tallahi baƙin cikinki ya kashe mu. Duk ranar da aka ce ba ni ba ‘yar uwarki, to dan ga miki sai kin gwammace kiɗa da karatu baki zama a duniya ba. Ni nake gaya miki wannan.
Azumi. Azumi abin da zaki min kenan. Da ni da ƴar uwanki duk kin hana mu zauna lafiya azumi. Ke baki kwantar da hankalinki ba. Mijin arziki ya zo ba ni baki kwantar min da hankalina ba. Azumi wacce irin rayuwa ce wannan kika shiga? Ƴar uwanki na gidan mijinta. Ki zauna ki fito da mijin arziki kin kiya. Sai nan a ce min azumi tai kaza. Nan azumi tai kaza.
Hasina. Hasina. Ina miki magana kin mun shiru.
Ina jin ka.
Ki kalle ni mana.
Sannu kyakkyawa, to ba zan kalle ka ba. Idan ba za ka yi maganar ka ba, a haka to ka bar shi.
Hasina, bai dace ba ki dinga ɓata min dare masu muhimmanci tsakanina da ke.
Ni da bana baka kulawa, wani haki kuma kake nema in baka? Ka je ka ci gaba da kula wannan tasirin. Duk abin da kake so ai za ta maka ita.
Baby.
Na'am.
Baki bani labarin rashin lafiyar ki ba.
Na warke ai.
Kin warke kuma baki sanar da ni ba?
Eh, baka fahimta a tattare da ni ba?
Na fahimta, amma ina son ki gaya mana da bakin ki.
To ya haƙuri, na yi laifi.
Fulani kenan. Ba ki laifi a gurina. Sai dai yanzu zaki laifin idan kika ki gaya mana abin da yake damunki. Dan na nazarci akwai damuwa a tattare da ki.
Matsalar Siyama ce.
Siyama kuma? Me Siyama ta yi?
Ta je gidan Lukman sun yi faɗa da matarsa, banda Allah ya kiyaye da yanzu ɗaya ta kashe ɗaya.
Eh? To, wai Siyama wace irin yarinya ce wannan? Ana gaya mata magana amma tana zagaya ta kunnen ta, kunnen kashi gare ta yarinyar nan. Ka wannan yarinyar. Sai dai mu mata addu'a Allah ya shirya ta wallahi.
Amin. Gashi na kira ta ta zo har yanzu bata zo ba, gashi har dare yayi. Wayanta kuma a kashe, wataƙila ma tana can yawon gantalinta.
Ba komai. Kawai sai dai mu rinƙa mata addu'ar Allah ya shirye ta. Amma bana so na rinƙa ganin ki cikin damuwar nan Fulani. Ki saki ranki ki ɗan yi mini murmushi. Su Fulani manyan mata. Ina son ki.
Humaira kenan. Kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaki zo gidana nan kusa ba.
Me yasa na baki mamaki?
Saboda irin ƙiyayya da kika nuna mini.
Wai mene miki ne da yake nuna cewa ƙiyayya ce?
A tambaya ta mai kike yi?
A'a to, tunda ban san mene ba ai dole in tambaye ki.
Kin ga, dan Allah kake ɓata min rai.
Kin ga? Ya kamata ki sauka da wannan dokin zuciya. In ba haka ba ba inda zai sauke ki sai tashar da na sani da na damu.
Kin ga, ni wata alfarma nake so ki min ma.
Me kike so?
Ina so ki kai ni gidan su Siyama. Idan kuma kin ga ba za ki kai ni ba dan Allah ki min kwatance.
Targashi.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza, wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!